Me matsalar da ke damun mu? Matsala ce ta tamowa yara. Za ka ga yara 'yan wata 1 zuwa wata 59 suna fama da matsananci a talauci da kuma yunwa, wanda yake tauye rayuwar yaran. Idan suka tashi da irin wannan matsalai, to yana tauye kwakwalwarsu da tunaninsu. So kuma muna asara ta ɗimbin yaran da ke tasowa. Muka ga ya zama wajibi mu kalli abin da idon basira. Lokacin da MSF ta fito da report cewa muna da yawan yara da ke mutuwa a kan wannan matsalai, muka ga cewa ba fushi za mu yi da su ba, kamata ya mu kalli abin kuma mu yi maganin shi. Tun daga ranar da muka samu wannan report ɗin, gwamnatin jihar Katsina ba ta tsaya ba. Muka kawo kwamiti wanda ya je gano mamu wa'anda suka fi kowa talauci a jihar a ƙananan hukumomi 34, kuma muka kawo hatsi muka raba mutane kwana 2 da ya wuce. OTPs ɗin nan inda ake ba da taimako na gaggawa na masu irin wannan lalurai, muna da kusan 315, kuma yanzu mun ƙara guda 60 saboda su kasance ko ina akwai su. Muna da stabilization center, asibitin da ake kwantar da yara da ke tsananin wannan yunwa, ana ba su abinci, ana ba iyayen abinci, kuma in sun gama a ba su tallafi su koma gidajensu. Su ma muna da guda tara, za mu ƙara inganta su, mu ƙara ka musu ma'aikata, kuma guda biyu wuraren da suke da matsala su ma a mun kafa guda biyu. Muna yin ta abubuwa da yawa, amma babban hanyar da za mu fita cikin wannan matsalai a wannan ɓangare na ƙasarmu ta Najeriya, sai mun kalli a matsala auratayyarmu, da kuma sai mun kalli matsalar a inganta abincin da muke nomawa. Muddin ba mu yi addressing wa'annan issues ɗin ba, za mu yi ta zama cikin irin wannan halin. A arewa ne kadai za ka ga mutum ya auri mace da 'ya'ya tara ko 10, ya kore ta, makwabcin shi ya sake bashi wata ya aura, ta haihi 'ya'ya shidda ko bakwai, ya kore ta. Ba wani mataki da gwamnati ke ɗauka akan haka. Dole a ɗau matakin da za a kare mutuncin matan, a ɗauki matakin da za a kare mutuncin yaran. Duk wata siyasa sai mun batta mun kalli abin da idon basira domin mu yi maganin shi. In ba haka ba, haka za a yi ta lissafa mu a wa'anda suka yi kowa talauci, wa'anda suka yi kowa yunwa, wa'anda suka yi kowa rashin ilimi, wa'anda suka yi kowa bara. So dole mu mutanen wannan yankin sai mun yi tunani, mu shugabannin da Allah ya ba wannan dama,